Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa darasinmu na littafin Ahlari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tsaya ne a cikin wato fasalin da yake magana akan taimama, har ma mun dan gwada mutane yadda abin yake a aikace. Ga wanda yake da bukatan kallon wannan yadda ake yin taimama, sai bibi darasin baya ya dudduba, insha Allah zai samu duk abin da yake buƙata. A wannan karatun namu malam yake cewa ya tayammamul musafiru fi ghairi ma'siyatin, wato shi matafi zai yi taimama ya yi sallah a yayin da ya rasa ruwa, amma fa in tafiyan ya kasance ba na saba wa mahalicci ba. Idan har tafiyan nasa akwai sabon Allah a ciki, to ba lallai ne sai ya yi taimama ba, zai nemi duk inda ruwa yake ya nemi wannan ruwan nan sai ya alwala ya sallah, ba a yarje mishi ba. Amma fa ko da kuwa shi din ne, in har babu makawa, babu ruwa a wannan wajen nan, zai yi taimama. Insha Allah za mu yi bayani a cikin karatukanmu in har ana biye da mu. Wal maridu, haka nan mara lafiya shi ma zai yi wato taimama. Kun ga mara lafiya zai yi taimama, sannan kuma matafiyi shi ma zai yi taimama, da sharaɗin me? Idan suka nemi ruwa suka rasa, ko kuma akwai ruwan, kafin su kai ga wani ruwan nan za su jikkata ko za su sha wahala, ko kuma akwai barazana ga rayuwarsu. Wa'annan duka in aka samu wa'annan abubuwan, to ba lallai ne sai an je wajen wannan ruwan nan ba, dole za a wato tsaya a yi taimama domin a gabatar da wato sallah na farilla da mahalicinmu ya wato farlanta mana. Li faridatin, za su yi taimama ne saboda sauke sallah na farilla, au nafilatin, ko kuma sallah na nafila. Mara lafiya zai iya yin amfani da ƙasa domin ya yi sallar nafila, haka nan matafi zai amfani da ƙasa ya yi alwala domin ya yi sallar nafila. Yake cewa ya tayammamul hadiru as-sahih, wanda yake mazaunin gida sannan wanda yake lafiyayye, li faridatin, zai yi taimama ne ga gabatar da sallan farilla kadai. An gane? Zai yi taimama ne domin ya gabatar da sallan farilla kadai. Kana zaune a cikin garinku, kana nan lafiyayye, ba a yarda ka yi taimama domin ka yi nafila ba. An gane? A mazhaban nan ba su yadda ka yi taimama saboda nafila ba. Za ka yi taimama ne saboda sallan, wato saboda sauke sallar farilla. An gane? Shi din ma yaushe? Iza khafa khurujal waqt, idan ka ji iza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokacin sallah. Domin ba kasafai ba ne wai dan babu ruwa shikenan sai ka yi taimama kai sallah, ba haka ka'idan take ba. A ka'idance dole sai ka nemi ruwa, ka duba nan, ka duba can, ka duba can, sai ka gama iya wato kokarinka na in baka samu ba, daga nan ne tukuna zaka nemi wato kai taimama kai sallah, kamar da muka nuna yadda ake aikace. Wala yatayammamu al-hadir as-sahih li nafilatin. Kun gani ba? Malaka ce wanda yake mazaunin gida kuma lafiyayye ba zai taimama saboda sauke sallar nafila ba, wala lil juma'atin, ko kuma sallar juma'a, wala janazatin, ko kuma sallar jana'iza, illa iza ta'ayyanat alayhi, sai dai fa in wannan sallar jana'iza nan ta kama shi. Misali an yi ruwa, an nemi, wato an yi mutuwa, an nemi ruwa an rasa, to daga nan zai amfani da ƙasa a yi sallah. Amma fa in har aka samu ruwa, sai an sake yin sallah, in kuwa sallar jana'iza ne. An gane? Amma in sallah ne na farilla haka, mutum ya yi taimama ya yi sallah kuma sai ya samu ruwa, yana yin sallamewa sai ya samu ruwa, to wannan ba zai sallah ba, zai sake sallah ba. Kamar yadda akwai hadisi da ya tabbata daga sahabbai guda biyu wanda an aike su, kashi na farko bayan sun samu ruwan sun yi sallah, kashi na biyu kuma ba su yi sallah ba. Sai annabi ya ce da wayanda ba su yi sallah din ba sun dace da sunna, wayanda kuma suka nanata sallah, annabi ya ce wato suna da lada biyu. Wayannan abubuwan duk ba sa halatta mutum ya aikata idan har ya tabbatar cewa wato wayannan abubuwan gabaki ɗaya abubuwa ne da dole sai an bibiye su kafin a fada wato alwalar ƙasa. Malam yake cewa wa nawaqiduhu, ababan da suke warware taimama, kal wudu'i, kamar alwala yake. Duk abin da aka ce maka alwala yana, in kana da alwala alwalarka zai karye in ka aikata, hakanan taimama ma idan ka yi sa zai karye. Amma Akwai abu guda ɗaya da malam bai ambata ba, wato akwai samun ruwa. Misali, bayan ka gabatar da taimama, kafin ka yi sallah kawai sai ka samu ruwa, to automatic taimama naka ya riga ya wato rushe, sai dai kai alwala kafin kai sallah. Dama shi taimama alwala ce daruriya, ana yin ta a yayin rashin ruwa. Ainihin abin da aka nemi ruwa, aka nemi mai taimama mai alwala da shi ruwa, in har an rasa ruwa ne sai amfani da taimama. An gane karatu? Ka yi taimaman ka kafin kai sallah sai ka samu ruwa, to a nan wajen taimaman ka ya ɓaci, sai dai kuma ka samu kai alwala da ruwa kafin ka gabatar da sallah. Na biyu, duk sallan da ka riga ka yi shi da taimama, ko da ka samu ruwa, inda ka sallame, sallan ka yana nan. Sai dai fa in sallan jana'iza ne, ko da an samu ruwa za a ƙarin alwala a wani ƙaulin, duk da za mu bayani insha Allah ta'ala. Malam yake cewa wala yusalli faridatani bi tayammumin wahidin, ba a yin sallar farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. An gane? Farilla guda biyu ka ce za ka yi da taimama guda ɗaya, ba zai yiwu ba. Ka yi sallan ka na azahar da taimama, wai da wannan taimama na zaka, to me ma abun wahala a ciki? Sai ka ebo kasan ka ka ƙara yin sabon taimama ka, sai ka ƙara yin sallah. Wannan shine bayanin. Wa man taimama li faridin, duk wanda ya taimama domin sallar farilla, an gane, jaza lahu nawafil, hakanan ba'daha, wato ya halatta zai iya yin nafila bayan yayi wannan sallar farillan nan. Wa masul mushaf, sannan ya halatta zai ɗauki alkur'ani ya karanta ko ya duba. An gane? Wa tawaf, haka ne ya halatta zai yi tawafi. An gane? A karatunmu na baya mun yi bayanai masu yawa, mai buƙata ya duba wancan darasin. Wa tilawatul qur'an, haka nan tilawar alqur'ani, inna wa zalikan, har mutum ya so haka zai yi shi da taimama, babu komai. Wattasalat bis sala, sannan mutum zai sadar da taimamansa, ko kuma wajibi ne mutum yana yin taimama zai yi sallah ba tare da ya bata lokaci ba. Shi yasa ma ga maza suna yin taimama za su shiga masallaci, ba wai a gida ne mutum zai taimama ba. A tun a wato a gida mutum ba zai taimama ba, sai ya je bakin dab da shiga masallaci tukuna zai taimama, sai dai fa in ya kasance wato wani wajen nan babu ƙasa. Na'am, yake cewa wato walam yakhrujul waqt, matuƙar lokaci bai fita ba mutum zai iya yi. Wajaza bi tayammumin nafilati kullu ma zukira illa al-farida, yake cewa ya halatta duk abin da aka ambata mutum zai yi sa domin ya wato taimama na nafila. Misali, ka yi taimama ka gabatar da sallan ka na farilla, za ka yi kai nafila, za ka yi ka karanta Qur'ani, za ka yi ka zagaye ɗakin Allah, duk abin da aka ambata za ka yi. Abin da ba za ka yi ba shine ba za ka yi sallah na farilla biyu da taimama ɗaya ba, insha Allah. Malam yake cewa wa man sallala isha bi tayammumin, duk wanda ya taimama ya yi sallar isha'i, to qama li shaf'i wal witri, sai ya tashi yayi sallansa na shafa'i da witri ba'daha ko ba'dahuma, bayan su. Mutum ya gabatar da sallarsa na isha'i da taimama, to zai tashi nan take yayi shafa'insa da witrinsa min ghairi ta'khirin, ba tare da wani jinkiri ba. Yake cewa man taimama min janabatin, duk wanda yayi taimama domin sauke wato domin janaba, fala budda min niyyatiha, babu makawa zai tabbatar da niyya, zai sabunta niyya. Misali, an waye gari mutum ne yayi mafarki ko kuma janaba ta same sa, ga gari yana sanyi, in kuma ya taba wannan ruwan nan zai iya fadawa damuwa, zai iya shiga rashin lafiya ko kuma da makamancin haka. To zai iya yin taimama, ko da da ruwan zai iya yin taimama, matuƙar yayi amfani da wani ruwan zai kara mishi ciwo ko kuma zai mishi barazanar rayuwarsa. Kamar da mun karanta a hadisin baya, akwai wani sahabi baya amfani da ruwa, da ya amfani da ruwa kuma ya illata shi har ma ya rasa ran shi. Kun gani, ashe ana iya rasa rai sakamakon amfani da ruwan sanyi. To duk wanda yake da wannan larurar zai yi amfani da taimama domin ya halatta a kansa sallah. An gane? Taimama baya ɗauke wato hadasin da take wato akbar, baya ɗauke, sai dai zai halatta. Ko da kana da janaba ne za ka yi taimama sai kai sallah. In yaso in ka samu ruwa daga baya sai ka yi wankan ka na janaba ba tare da ka mai da wancan sallan ba, sallan ka ɗin nan yayi. Wannan shine bayanin. To abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.